Aha, assalamu alaikum. Da farko za mu so mu ji cikakken suna.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil farajahum. Cikakken sunana Abubakar Ahmad Abdulaziz Bugawa, amma an fi sani na da Abu Sumayya Abuja.
To, akramakallahu, akwai wani darasi da kake ganin al'umma za su samu daga tunawa da shahidan harkar musulunci da ake kowace shekara?
Ta tanadar muku da ƙayatattun ingantattun
Ba darasi ɗaya ba, akwai darussa masu yawa da al'umma za su samu daga tunawa da shahidan harkar musulunci yau shekara 33 aka yi na bana. To kuma babban darasin shine tsayawa kyam akan gaskiya shi ke kawo taimakon Allah. Kuma daɗewa ana yi kada zuciya ta sare. Cikin addu'ar zamanul gaiba da ake yi masahibul asari akwai cewa Allah kada ka fitine mu saboda tsawon gaibarka. To daɗewa ana gwagwarmaya kada ya kare ma kowa gwiwa, wanda babban darasi malam shi kaɗai ya fara kiran nan. Kuma duk wanda ya zo bayan malam ɗan amshi ne, ya amsa kira ne. Amma yanzu a lissafi a canka ana cewa an haura miliyan 20. To inda malam bai daɗe yana yi ba da ba a samu wannan nasarar ba. Kuma malam ne babban da'i, shi ne mai kira, duk wanda ba shi ba an kira shi ne.
To yanzu mu ɗan uwa da muka rage, wani abu ya kamata kuma mataki ya kamata da muka rage wanda mu muna da sauran rayuwa muna jiran lokaci.
Na'am. Yan uwa da muka yi mene? Ok. Na'am, gaskiya ne. Babban darasi abin da ya rage mana shine mu yi ƙoƙari mu tsaya akan abin da waɗanda muka taru don suna su har suka yi shahada. To in muka dage ga abin da muke yi kowa daidai iyawansa, to ko mutuwar ƙarar kwana muka yi to mu ma shahidai ne.
To muna godiya sosai.
Insha Allah, assalamu alaikum.